Sojojin Isra'ila sun ayyana birnin zirin Gaza a matsayin filin daga mai cike da hatsari. Rasha ta soki Amurka kan jibge makamin roka a Japan. An tono gawarwaki 32 a Kenya masu alaƙa da malamin addinin da aka zarga da hallaka mabiyansa a shekarun baya. Sojojin Isra'ila sun ayyana birnin Gaza a matsayin fagen daga mai hatsari a gabanin wani sabon farmaki da suke shirin kaiwa don ƙwace birnin mafi girma a yankin Falasɗinu. A wata sanarwa da ta fitar a wannan Juma'a, rundunar sojin Isra'ila ta ce daga yanzu birnin Gaza ya zama yanki na faɗa mai hatsari, kuma za ta daina tsagaita kai hare-hare da take a kowace rana domin ba da damar rarraba kayan agaji. Amma duk da haka sojojin na Isra'ila ba su bayar da umarni ga jama'a su bar birnin Gaza nan take ba. Sai dai mai magana da yawun rundunar a harshen Larabci, Avichay Adraee, ya ce sun riga sun fara shirye-shiryen farmaki da matakan farko na kai hari kan birnin, inda yanzu haka sojojinsu ke aiki ba ji ba gani a bayan garin birnin Gaza. Hakan na zuwa ne a yayin da Isra'ila ke fuskantar matsin lamba daga ciki da wajenta domin ta kawo ƙarshen farmakin da take a Gaza, inda Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance ta bayyana ɓarkewar yunwa. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta soki Amurka kan shirin gwamnatin Donald Trump na jibge makaman roka mai suna Typhoon a ƙasar Japan. A cikin wata sanarwa da aka fitar a Juma'ar nan, mai magana da yawun ma'aikatar Maria Zakharova ta ce wannan mataki wani sabon salon tayar da hankalin duniya ne daga Amurka. Ta ƙara da cewa Amurka na ci gaba da ƙara ƙarfin makaman roka na wato na ƙasa don ta tura su a sassa daban-daban na duniya. Rahotanni sun ce Amurkan za ta dasa makaman rokan a yayin atisayen haɗin gwiwa na Resolute Dragon a ƙasar Japan. Rasha ta ce irin waɗannan makamai da Amurka ke ɗauka ka iya ƙara dagula tsaro a yankuna da dama na wannan duniya. Labarin na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko kuma ta wato shafinmu na Facebook har ma da tashar mu ta YouTube. Ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta gargaɗi 'yan ƙasar ta kan tafiye-tafiye zuwa ƙasar Iran. Tana mai shawartar 'yan Jamus da yanzu haka ke Iran da su fara ƙoƙarin ficewa daga ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. A wata sanarwa da aka wallafa a shafin ma'aikatar a ranar Juma'a, gwamnatin Jamus ta ce ofishin jakadancin Jamus da ke Tehran na iya bayar da takaitaccen taimakon lamuran diflomasiya ne yanzu a wato a halin yanzu. Hakan na zuwa ne a yayin da ake ƙara samun fargaba kan shirin nukiliyar Iran. Jamus tare da Faransa da Burtaniya sun ƙaddamar da abin da ake kira da snapback mechanism, wani tanadi da ake da shi a yarjejeniyar nukiliyar Iran da ya buƙaci a laftawa Iran takunkumi da zarar ta gaza cika alkawarinta kan mallakar makaman nukiliya. Sabon matakin, a cewar rahotanni, ya biyo bayan saba yarjejeniyar nukiliya da Iran ta yi akai-akai tun daga yarjejeniyar Biyana ta shekara ta 2015. Ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta kara da cewa bisa ga barazanar da jami'an Iran suka taɓa yi a baya, akwai yiwuwar Jamusawa da kadarorinsu a Iran za su fuskanci matakan ramuwar gayya. Hukumomin ƙasar Kenya sun tono gawarwaki 32 a kudu maso gabashin ƙasar a cikin tsukin mako guda. Lamarin da ake alakanta shi da ayyukan wata ƙungiyar asiri ta addini mai ikirarin masaniyar ƙarshen zuwan ƙarshen duniya. An gano gawarwakin ne a ƙauyen Kwabinzaro, kimanin kilomita 30 daga dajin Shakahola, inda fiye da mutane 400 suka mutu a shekara ta 2023 bayan zargin cewa shugaban ƙungiyar ta addinin Kirista Paul Mackenzie ya umarci mabiyansa su ƙauracewa cin abinci na kwanaki masu yawa, wato da su da 'ya'yansu, domin su tafi sama kafin zuwan tashin duniya. Mackenzie na fuskantar tuhumar kisan kai da ta'addanci, sai dai tuni ya musanta zarge-zargen da ake masa. Tono gawarwakin ya sake janyo suka kan gwamnatin shugaba William Ruto, wadda a baya ta alkawarin ƙara ƙaimi kan sanya ido a ayyukan ƙungiyoyin addini. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar ku kenan. Muna gayyatar ku kuje shafinmu na intanet dw.com/hausa domin ci gaba da karanta ƙarin bayani kan waɗannan labarai. Yanzu za mu je ga Muhammad Tijani Hassan.
An gaishe ka Zahardin Umar Dutsen Kura da ka fassara ka kuma karanto mana labaran daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji cewa Gini Bisau ta rufe kafar yada labaran Portugal da ke ƙasar tare kuma da korarsu gabanin zaɓen shugaban ƙasa da aka yi jinkirin shiryawa. Sannan ƙasashen ƙungiyar BRICS sun jaddada goyon bayansu ga sabuwar tafiyar ƙasashen duniya ta yin hannun riga da Amurka. Akwai kuma labarin wasanni da ma shirye-shirye masu ƙayatarwa, amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ta soke duk wasu takardun mallakar gidaje ko fili ko gonaki a jihar, wato CFO, tun daga lokacin da aka ƙirƙiri jihar zuwa yanzu shekaru 50 ko sama da haka da suka gabata. An baiwa al'umma wa'adin watanni 4 domin sabunta takardunsu. Sai dai wasu na ganin cewa wannan yunkuri ne na kuntatawa duba da halin da ake ciki na matsalolin tattalin arziki da kuma tsaro. Daga Sakkwata birnin Shehun ga rahoton da wakilinmu Shehu Salmanu ya aiko mana akan wannan dambarwa.
Sabuwar dokar da gwamnatin jihar Sokoto ta bullo da ita na fuskantar sharhi da ma fassarori kala daban-daban a tsakanin al'ummar jihar dangane da inda dokar ta dosa. Malam Buhari na Malam wani mazaunin jihar ne ya yi mana nazarin abin da gundarin dokar ta kunsa.
Takardar mallakar wuri. To ita wannan takarda ita ce gwamnatin jihar Sokoto ta fisuwa domin a sake sabunta ta nasu wani ofis da gwamna ya buɗe wanda aka ce ma Sogix. Abinda ake nufi, duk wanda adda wannan certificate. Gwamnati ta ce da yau wadda duk gari ka ta zama mara amfani. Sirar da ka kai wannan sabuwa an ka canza ma. Gwamnati bata ce wai kowane gida ƙauye da birni sai an biya an yi certificate, a'a.
Da alama dai wannan mataki ya jefa rudani a zukatan mamallakan gidaje da filaye da kuma kasuwanci a jihar irin su Malam Mai Nasarar Ladan.
Gaskiya gwamnati bata shirya ma abin ba, don bai kamata a ce kawai an hikima mutane ta haka nan an ce kawai yanzu za a fara ansar kila CFO. Yanzu mutane na ta lahiyar su ta gumi, babu lahiya babu gumi, bayan babu gumi babu tsaro. Abubuwa sun rikice, ya kamata a ce gwamnati ta yi tsari kafin ta fara hituwa da wanga, ko kuma ta fara waye sama mutane da kansu game da ni aka kira CFO kafin ma a hito da shi.
Da yake dokar ta shafi waɗanda suka taɓa mallakar takardun na mallakar gidajen ne da filaye, to sai dai a cewar Malam Aminu Gandi, wani ɗan kasuwa mai gudanar da harkokin masana'antu, tabbas wannan doka ka iya kawo naƙasu ga masu yunƙurin kafa masana'antu da ma saka hannun jari a jihar.
Abin da zai kawo mana dokar matsala shine kuɗin da aka sa ga yanayin da ake ciki da kuma yadda muke ake son kasuwanci haɓaka sun yawa. Jihar Sokoto jiha ce mai neman investors su taho. Wani zai saka hannun jari. To wannan daga nesa ba kuɗi ne mai yawa ba ga wani, amma wani kuɗi ne mai yawa gare shi. Wani ma ko da ba kuɗi ne mai yawa da gare shi zai kama an ɗauko wata hanya ce ta takura sana'a da masana'antu da masu sana'a cikin ƙasa da ma wajen ƙasa.
A cewar barista Safiya Ahmed Usman, waɗanda abin ya shafa na da damar tunkarar kuliya ne kawai yayin da gwamnatin ta fara karɓe masu ƙaddarori.
Akwai Land Use Act na Najeriya gaba ɗaya, doka da amfani da gidaje. To wannan dokan ya saka gaba ɗaya filaye ko in ce gidaje a hannun gwamnan kowane gari.
Shin su kuma waɗanda aka ba wa'annan gidajen aro ko filaye, shin menene kuma wace kariya kuma doka ta ba su ma?
A nan kariyar da za mu yi magana shine akan under section 42, sashe na 42 na constitution da ya yi anti-discrimination. Shi anti-discrimination yana cewa baya son nuna bambance-bambance tsakanin wannan. Because sai in an ƙwace maka filin ne tukunna.
Tuni dai wasu da abin ya shafa suka fara garzaya kotu domin kalubalantar wannan mataki na gwamnatin jihar. Shehu Salmanu, DW Hausa daga Sokoto a tarayyar Najeriya.
To a wata dambarwar kuma duk dai a arewacin Najeriya, gwamnatin Katsina ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu na jihar baki ɗaya. Gwamnatin na zargin makarantun da rashin cika sharuɗan koyarwa, sannan kuma wasunsu sun gaza biyan malamai mafi ƙarancin albashi na ₦70,000, zargin da makarantun suka musanta. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto kan yadda wannan dambarwa ta fara tayar da ƙura.
Gwamnatin jihar ta Katsina ta ce babu wata tsayayyar doka a jihar kan yadda za a riƙa duba makarantun masu zaman kansu, shi yasa suka ziyarci wasu jihohi don ganin yadda suke tafiyar da makarantunsu. Hakan ne yasa su ma suka kirkiro da wasu dokoki domin canza fasalin ilimin makarantun. Hajiya Zainab Musa Musawa ita ce kwamishinar ilimin jihar.
Gwamnatin jihar Katsina ta soke license don a tsabtace makarantu wanda suka gaza, za ba su dama su je su gyara, don ya zama na cewa duk makarantar da take zama kanta a Katsina tana da ƙarfin da za ta tsaya da kanta, kuma tana da duk abin da ya kamata yaro ya je ya samu ilimi mai inganci.
To ko me shugabannin makarantun masu zaman kansu a jihar za su ce? Alhaji Mansur Sani Jibiya shine shugaban ƙungiyar.
An soke lasisin mu babu tuntuɓa kuma babu wani laifi. Ita hukumar ilimi babu wata doka ɗaya da ta kawo da wannan makarantu masu zaman kansu da ba su bi ba 100%. Sai dai kawai muka waye gari muka ga cewa an soke lasisin mu kuma ba tare da an tuhume mu da wani laifi ba ko an ba mu dama mu gyara.
Sai dai a cewar kwamishinan ilimin, sun sanar da su kafin ɗaukan matakin, kuma koda magana haraji da gwamnati ke ansa daga makarantun tun tsarin da aka yi na tsawon shekaru 25 har yanzu shi ake amfani da shi, ba a sabunta ba. Hakan ne yasa suka ɗau matakin sabunta na kowace makaranta.
Rubuta wasiƙa kuma mun sanar da su dama akan yadda za a yi, za su ƙara yin registration, sabon rajista, a buɗe masu file, sannan kuma za a ba su form na application su je su cika, sai su dawo mana da shi. Duk abin da suka ce suna da shi za a mu je mu tantance mu duba, sai a dawo sai a ba su approval.
Game da irin zarge-zargen da ake ma makarantun masu zaman kansu na rashin cika ka'idoji, musamman ma abin da ya shafi cunkoson ɗalibai a cikin azuzuwa, yasa na ƙara tuntuɓar shugaban ƙungiyar makarantun masu zaman kansu, Mansur Sani Jibiya.
Ba mu ce 100% ba za a samu inda ke akwai cunkoso ba, amma dai makarantunmu ba su da cunkoso irin na makarantun gwamnati, sannan kuma muna da wadatattun azuzuwa da yawan mu suna a gine-ginen kansu. A ɓangaren kuma biyan haraji, kahin makaranta ta asasa ta sai mun yi rijista da ita hukumar ilimi, mun sai form, an zo an yi inspection, an duba facilities ɗinmu, sannan a ba mu go ahead mu biya. Sannan kuma duk shekara muna da shaida da take nuna cewa muna biyan harajin da aka ƙayyaje mana.
Sai dai masana harkokin ilimi a nasu ɓangaren irin su Dr. Muktar Alkasum, malami a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, na cewar idan bera na da sata, to daudawa ma fa na da wari.
Ita kanta gwamnatin, idan ka dubi makarantun nata, za ga cewa lalacewa su ta kai lalacewa. Za ka ga makarantu ne ake na gwamnati yadda ka san za ka gansu wasu ma kamar kango, wasu rihi babu, babu alli, babu kujeru, babu abin zama, za ga babu kayan aiki. Lalacewar makarantun gwamnatin ya kai intaha. Kuma su wa'annan private school din za ka kenan su ne ma yanzu ake dogara da su wajen samun ɗan ingantaccen ilimin da ake ɗan samu ko kuma ɗan ilimi mai kyau. To amma su ma kansu yanzu kuma an dafafo private schools ɗin wa'anda su ma idan ba a gyara su ba aka sanya masa ido, to kuma za a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance.
Yanzu haka dai an kusa komawa hutun makarantu a jihar Katsina, kuma kusan kashi 80 cikin 100 na masu hannu da shuni da ma jami'an gwamnati 'ya'yansu irin waɗannan makarantu suke yi. Shin ko ɗaukar wannan mataki zai tasiri kamar yadda aka tsara? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar makwabciyar Najeriya, kamfanin kula da haƙowa da tace man fetur na ƙasar China reshen Nijar na CNPC Niger Petroleum ya sanar da wani garan bawul a tasawirar jagoranci na ma'aikatar, inda ya sanar da naɗe-naɗen mukamai da kuma ƙarin girma ga wasu 'yan ƙasar ta Nijar, da nufin bin umarnin gwamnatin Tchiani na buƙatar samar da daidaito a tsakanin 'yan ƙasar ta Nijar da 'yan ƙasar China, har ma kan batun da ya shafi albashi. Tuni dai aka fara kallon wannan garan bawul da kamfanin ya yi a matsayin ba da kai bori ya hau a game da bukatun hukumomin mulkin soji na jamhuriyar Nijar ɗin. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya aiko mana.
Shi dai wannan reshe na kamfanin mai na ƙasar Sin a jamhuriyar Nijar na CNPC ya sanar da naɗe-naɗen mukamai da ƙarin girma a cikinsa, kamar yadda wata sanarwa ta kamfanin ta nunar, inda aka ƙara wa Malam Sule Ukashafu ɗan ƙasar Nijar mukami na shugaban reshen kula da ma'aikata, da kuma Sale Jibo Abubakar a matsayin shugaban reshen kula da inganci, tsafta da kuma muhalli. Har ila yau an yi wa wasu jami'an ƙasar Sin sauyin aiki, wanda a cewar Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar kare hakkin jama'a ta ADD sai wadata, wannan mataki ya nunar a fili da ana dabda cin galaba a fannin kiyaye mutuncin ƙasar ta Nijar da 'yan ƙasar ta.
Sai mu ce sun bi hanyar gyara.
Muna fatan gaba kuma za ta yi kyau wajen ba da dama ga 'yan Nijar, musamman ma su je su ga meye ake yi kuma su koya gaba. To nake tsammanin garde yadda aka fara abin, lokaci yana matsawa kuma za a ci galaba. Muna fatan dai hulɗar za ta ci gaba kuma yadda Nijar ta buƙata a cikin kundi, musamman ma na yarjejeniya bisa koyar aiki daga su 'yan China wanda suka zo ƙwararru zuwa ga 'yan ƙasar wanda suke nan CNPC.
A taron majalisar ministoci ne dai da aka yi na ran 18 ga watan Maris da ya gabata, gwamnatin ta Nijar ta sanar da rashin bin wannan doka da aka yi, ta kuma bayyana wasu matakai da suka hada da daidaita nau'i na albashi tsakanin 'yan ƙasashen ƙetare da 'yan Nijar, da kuma daidaito kan wasu muhimman mukamai, da aiwatar da wasu yarjejeniyoyi da kamfanoni na cikin gida suka yi, da kuma gudanar da cikakken bincike kan kundin gina bututun mai tsakanin Nijar ɗin da Benin. To koya su ma'aikatan wannan kamfani na matatar mai suka ji da wannan mataki? Bashir Kemu a baya da ya jagoranci kwamitin tattaunawa na matatar man ta Soraz ya ce lalle alamu sun nunar musu cewa 'yan China sun ji wannan kira na hukumomin Nijar.
Mutanen CNPC akwai alamu sun ji wannan kira, lura da abun da yake wakana a yanzu. Kowa yana son ya zamanto cikin tsari na diplomasiya, ya mutunta abokin hulɗarsa tsakanin ƙasarmu ta Nijar da China Corporation Petroleum, ita CNPC. Kwarai da gaske, wurare ma da aka ce an ba 'yan Nijar a yanzu abu ne wanda yake nuna cewa lalle an saurari kira. Kuma 'yan ƙasa, ma'aikata ma na cikin irin waɗannan kamfuna da dama waɗanda suka san inda aka sa gaba sun san da rawa ta sake.
Gwamnatin ta Nijar ta kuma bayar da shawarar yin gyara ga ƙa'idojin kamfanin sufurin ɗanyen man fetur na WAPCO domin ba da dama ga 'yan ƙasar ta Nijar su zuba jari a cikin wannan kamfani. Sannan gwamnatin ta buƙaci da naɗa wakilan Nijar a manyan mukamai na wannan kamfani na CNPC wanda za su kasance masu matsayi da fa'ida kamar takwarorinsu na ƙasar China. Don haka waɗannan sabon naɗe-naɗe da kamfanin na CNPC ya aiwatar na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin na Nijar ke da niyyar tabbatar da kare muradun ƙasar don cin gajiyar albarkatun da ake fitarwa na ƙarƙashin ƙasa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn, za a iya sauraron mu a yanzu haka kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Idan muka nufi ƙasar Gine Biso, mahukuntan ƙasar ne suka rufe kafar yada labaran Portugal da ke wato tare da korarsu daga ƙasar. Matakin da mahukuntan suka ɗauka a ranar 15 ga wannan wata na Ogusta na barazanar takaita 'yancin kafofin yada labarai yayin da ƙasar da ke yammacin Afirka ke shirin gudanar da zaɓe a watan Nuwamba. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Matakin da ya jawo kakkausar martani daga ƙasashen duniya, inda wasu ke ganin korar tashar yaɗa labaran ta Portugal a matsayin mummunan koma baya ga 'yancin kafofin yaɗa labarai. Lamarin ya shafi gidan rediyo da talabijin na RTP da RDP da kuma kamfanin dillancin labarai Lusa. A wata hira da tashar DW, Indira Correia Balde, shugabar ƙungiyar 'yan jaridu Sinjotex, ta yi kakkausar suka tare da bayyana matakin da cewa adawa ce ga demokuraɗiyya. Ta kuma bayyana da aka shiga fargaba bayan da shugaba Umaru Sissoco Embalo ya hau karagar mulki a shekarar 2020.
A mim, enquanto jornalista, enquanto líder sindical.
Ta ce a wajena a matsayin 'yan jarida kuma shugabar ƙungiyar 'yan jaridu, wannan mataki bai zo mana da mamaki ba. Abubuwan da suka faru a 'yan shekarun baya-bayan nan sun nuna za a kawo wannan gabar ko ba jima ko ba daɗe. An hana 'yan jaridu yin aikinsu, ana kuma cin zarafinsu a bainar jama'a. Kafofin yaɗa labarai da dama na duniya, ciki har da ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta duniya CPJ da zauren labarai na Turai da kuma ƙungiyar Reporters Without Borders RSF, duk sun soki lamirin korar. Sadibou Marong, daraktan ƙungiyar 'yan jaridun rashin yammacin Afirka, ya shaida DW cewa rufe kafa yaɗa labaran da gwamnatin ta yi babban cikas ne ga 'yancin 'yan jarida.
Pour Reporters sans frontières, la suspension des bureaux de
Ya ce tun daga ranar 15 ga watan Agusta da hukuma ta bayyana rufe waɗannan kafofin yaɗa labaru, babu wani bayanai da aka bayar a hukumance. Dukkan alamu sun nuna mataki ne kawai na son zuciya. Ƙungiyar 'yan jaridu ta RSF ta yi kira ga gwamnatin ta gaggauta janye dakatarwar. Da aka tambaye shi ko masu ba da rahotanni masu zaman kansu za su fuskanci haɗari a aikinsu a lokacin zaɓe, Sadibou Marong, daraktan ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu na duniya CPJ reshen yammacin Afirka, ya yi bayani da cewa.
La fermeture des médias, notamment des médias internationaux, pourrait être
Ya ce matakin dakatarwar ya zo watanni 3 kafin zaɓe, amma alama ce cewa hukumomi.